Ziyarar dai ita ce irinta ta farko da manyan jami'an ƙungiyar haɗakan yankin Sahel ɗin zuwa Najeriya suka yi, da ke buɗe kama hanyar wani sabon babi na ƙoƙarin farfaɗo da ƙawance a tsakanin ƙasashen da Najeriya, wacce ta yi tsami tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Ɓangarorin biyu sun shaidawa juna gaskiya na buƙatar sake aiki tare.
A jamhuriyar Nijar, masana fannin tsaro da 'yan fafutuka sun fara tsokaci game da sabon rahoton bincike kan mace-macen mutane da ke da nasaba da hararen ta'addanci a duniya, wanda cibiyar nazarin harkokin tattalin arziki da zaman lafiya a duniya ta Institute for Economics and Peace ta fitar, wanda ya ce ƙasashen Sahel ta tsakiya, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, su ne a sahun gaba da 'yan ta'adda suka fi halaka jama'a a shekarar 2024 da ta gabata. Wakilin Ayamai Gazali Abdou Tasawa na da cigaban labarin a wannan rahoto da ya aiko mana.
Rahoton cibiyar binciken da ke da hedikwatar ta a birnin Sydney na ƙasar Australia ya bayyana cewa kaso 51 daga cikin 100 na mutane 7,555 da 'yan ta'adda suka halaka a duniya a shekara ta 2024 'yan ƙasashen yankin Sahel ta tsakiya ce, wato Mali, Nijar da Burkina Faso. Rahoton ya ce ko da shike cewa Burkina Faso ce wacce 'yan ta'adda suka halaka mutane 532 a cikinta a shekara ta 2024 ke a sahun gaba, Nijar ce ke a sahun gaban karuwar mace-macen da mutane 930, wato kaso 94 cikin 100 idan aka kwatanta da alƙaluman shekara ta 2023. To sai dai Malam Alkasa Abdurrahman, wani mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce yana da shakku a game da sai hancin alƙaluman wannan rahoto dangane da abin da ya shafi ƙasar Nijar.
In ka ɗauki kamar Nijar, in ka ɗauki kamar hari na Tankadin jihar Tawa, wanda cikin rahoton ya ce ciki an kashe 'yan ta'adda 300, an kashe sojojin gwamnati 237. Wannan magana ce wanda ko gwamnati ko su ƙungiyoyin ta'adda da ake cewa sun kai harin, babu wanda ya ce an yi an samu mutuwa irin haka. In ka ɗauki hari na Shatumani a cikin Tilaberi, wanda aka ce an kashe horar hula mutum 91, an kashe soji 47. Kaga wannan shi ma ko a gwamnatance ko su wancan ƙungiyoyi babu wanda ya ce an yi sha. Wasu mutane ne suka hiddo da wannan bayani wanda suke da adawa da wannan gwamnati. To amma kuma duka wannan alƙalin masu hito daga cikin rahoton. To kaga wannan yake sa shi da kanshi rahoton a aza mishi ayar tambaya.
Rahoton binciken ya nuna da cewa a shekaru 2 da suka gabata, cibiyar ta'addancin duniya ta taso daga yankin Gabas ta Tsakiya zuwa yankin Sahel ta Tsakiya. Kuma Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen ya ce bai yi mamaki ba kan yadda matsalolin ta'addancin suka yi kamari a ƙasar Nijar a shekarun bayan nan.
Idan ka ɗauka jamhuriyar Nijar, inda tun bayan da sojawa suka karɓi mulki, ƙwararrun sojawa suka dawo a cikin ofisuka da manya-manyan motoci a cikin AC, suka bar yara sojawa waɗanda ba su da ƙwarewa a fagen daga. To wannan hakika shine yasa hare-hare suka yi yawa a jamhuriyar Nijar. Sannan idan kuka ɗauka a Burkina, suna sayan makamai ga Rasha. To dukkan manya-manyan makamai da tankoki waɗanda suka saye, sai mu ga bayan wata ɗaya biyu 'yan ta'adda sun kwaci wa'annan tankoki, kuma da wa'annan tankoki ne suke kai hari a jamhuriyar Nijar, Mali da sauransu.
Sai dai Malam Bunci Diallo, wani mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce akwai alamun samun sauyi a fannin yaƙi da ta'addancin a Nijar da ma sauran ƙasashen yankin na Sahel tun daga wannan shekara ta 2025 da muke ciki.
Ko ya gani yanzu tun da sojawan sun doko mulki cikin kasa uku nan, ta'addanci ya fara koma baya. Yau wajen Liptako, President ne ya ce za su kai sojawa su kawo laya, kuma mun gani tun shekaran jiya an ku gwada mun sojawan nan na IS da sun kai kamar 5,000 suna aiki tsakanin Tamu zuwa Kantchari.
Rahoton ya bayyana cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda na JSEM da wasu ke kira JNIM, rassan ƙungiyar Alka'ida a Sahel, da kuma ƙungiyar AES, wato reshen IS a Sahel, ne ke da alhakin akasarin waɗannan mace-macen jama'a da aka fuskanta a cikin ayyukan ta'addanci a yankin na Sahel. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ta ga wannan fanni, manyan jami'an ƙungiyar haɗaka ta ƙasashen yankin Sahel na jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso sun kai ziyara tarayyar Najeriya domin ganawa da jami'an cibiyar ta yaƙi da ta'addanci a ƙoƙarin suna aiki tare don yaƙar matsalar tsaro a tsakanin ƙasashen. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Ziyarar dai ita ce irinta ta farko da manyan jami'an ƙungiyar haɗakan yankin Sahel ɗin zuwa Najeriya suka yi.
Da ke buɗe kama hanyar wani sabon babi na ƙoƙarin farfaɗo da ƙawance a tsakanin ƙasashen da Najeriya, wacce ta yi tsami tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Ɓangarorin biyu sun shaidawa juna gaskiya na buƙatar sake aiki tare ta hanyar ƙawance don yaƙar ayyukan ta'addanci. Ba kawai ta amfani da ƙarfi ba, har ma ta amfani da hanyar lalama, wacce Najeriya ta bayyana samun nasarori sosai. Major Janar Adamu Garba Laka shine shugaban cibiyar yaƙi da ayyukan ta'addanci ta Najeriya da ya jagoranci tattaunawar.
Makon da ya wuce mun samu baki daga Chad, sun zo ganin abubuwan da muke yi. Ga yau muna da baki daga Niger, Burkina Faso da Mali. Abin da Najeriya ta going through shekara 10 wanda ya wuce, wurin da su suke kenan yanzu. Mu 'yan uwa ne, dole mu haɗa kai mu yi addressing problem ɗin.
Dukkanin wakilan ƙasashen na jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso sun turo wakilansu a wajen wannan ganawa da aka yi ta keke da keke. Kasashen sun saurari irin yadda Najeriya ta samu nasarori a yaƙi da ta'addanci, musamman ta hanyar amfani da lalama, inda sama da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 120,000 suka yi saranda ta hanyar afuwar da aka yi masu, domin an nuna masu majigi da suka ga yadda ayyukan suka gudana. Wannan ziyara dai sun kawo ta ne a daidai lokacin da ake fuskantar karuwar kai hare-hare bayan ficewar da ƙasashen suka yi daga rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa tsakanin ƙasashen biyu bayan sun fice daga ƙungiyar ECOWAS. Janar Ame Simpore shine jagorar tawagar ƙawancen ƙasashen na yankin Sahel a ganawar da suka yi a Abuja.
Et nous savons que le Nigeria.
Ya ce mun san Najeriya na da dogo ƙwarewa sosai a fannin yaƙi da ayyukan ta'addanci. Shi yasa muka zo don ɗaukan darussa ta yadda za mu inganta namu aikin. Domin aikin ta'addanci lamari ne da a duniya baki ɗaya yake da rassa iri daban-daban. Don haka abu ne da ya kamata mu haɗa ƙarfi wuri guda don kawar da duk wata barazana ta ta'addanci baki ɗaya.
Ensure security for our populations.
Ficewa daga ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi ya haifar da koma baya a yaƙi da ta'addanci a tsakanin ƙasashen yankin da baya suke tafiya tare a ƙoƙari na hannu ɗaya ba iya ɗaga jinka, domin suna karewa juna hare-hare da safaran makamai akan iyakokinsu. Shin wannan na nuna buɗe sabon babi ne a tafiyar da suke yi a yanzu? Honorable Aliyu Ibrahim Gebi shine mai baiwa babban hafsan sojan Najeriya shawara a fannin amfani da lalama wajen yaƙi da ta'addanci.
Ai dangantakan da ta lalace na siyasa ne, amma dangantakan zo mu zauna mu fuskanci matsalar mu kan wani har abada ta dindindin tana nan. In ka duba haɗakan Nijar da Nigeria Joint Commission, ai yana nan tun kafin ECOWAS. So abun da ya faru siyasa ne, kuma har ce da haƙori akan samu matsala, amma abun da ya taɓa al'umma wannan abu ne wanda bai taɓa tsayawa ba. So ko da ya tsaya cijewa ne, in ma ya cijen to yanzu ana so a sa mishi grease.
Duk da cewa akwai jami'an gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar a cikin wannan tawaga, amma sun ƙi cewa uffan bisa dalilai na cewa shugaban tawagar ke wakiltar ƙasashen guda uku. Amincewan ƙasashen su kawo wannan ziyara da ma zama su tattauna da jami'an na Najeriya muhimmin ci gaba ne a ƙoƙari na yaƙi da ta'addanci a tsakanin ƙasashen biyu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To kuna tare da zango na biyu na sashen Hausa na DW da ke zuwa daga nan dwhausa.com/hausa a shafinmu na intanet kenan, da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook, YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗarmu a ƙasashen Afirka, Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal.